Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Mai Godiya Online TV. Shiri ne da ke wayar da kai akan larurori da kuma cututtuka na yau da kullum da suke damun al'umma. To alhamdulillah, a ci gaba da ba da fa'idodi ga masu ɗauke da wannan ciwo na HIV, ko a ce cutan ƙanjamau. So a baya mun yo ta bayanai wajen wayar da kai akan abubuwan da zai taimakawa garkuwan jiki domin mutane su samu cikakken lafiya. So waɗanda Allah ya jarabta da wannan ciwo dai, har yanzu ina mai ƙarfafa muku gwiwan ku cire damuwa, sannan ku ci gaba da biɗan magani ta hanyar da ya dace, insha Allahu rabbi ana warkewa. Wanda yake mu a yanzu muna da matakai da yawa waɗanda mun bi an samu mutane da dama. Haka kuma ga waɗanda ba su da ƙarfin karɓan magani ko kuma sun gwaggwada magunguna ba su warke ba, sun sha wahala, to ga wata fa'ida da zan ba da fi sabilillahi. Wannan fa'idan zan ba da ta, duk wanda ya yi amfani ya dace, wani zai iya zama ma negative, wani kuma idan kana shan wannan fa'idar duk inda ka yi ita kawai ɗan long process ne, ana shan ta kusan tsawon wata kusan 12 ne, amma duk inda ka yi wata 3 ko 6 ka je ka yi gwaji, in dai kana amfani da wannan fa'idar da na gaya maka, to ita ma za ka iya warkewa. Maimakon ku je ku yi ta ba da kuɗinku a wani guri a gwada a gwada, to ku jarraba wannan fa'ida da zan ba da. Wannan fa'idar zan ba da ita ne sadakatul jariya fi sabilillahi, domin ladanta ya kai ga kabarin mahaifiyata. Allah ya gafarta mata da sauran kuma al'ummar musulmi baki ɗaya. Wannan fa'idar ga ta nan.
Saiwar Jansin.
Sannan sai ku haɗa ta da white pepper, farin abin nan pepper dai, white pepper, shi ma kusan baƙo ne, ba mu da shi a nan, za ku gan shi ‘yan ƙanana. A nan yawanci muna amfani da black pepper ne, amma white pepper. Haka kuma za ku nemi habbatur rashad. Habbatur rashad ɗin nan, in kuka samu habbatur rashad, waɗannan abubuwa guda uku za ku haɗe su ku dake su guri ɗaya.
In aka dake saiwar jansin ɗin nan.
Kowanne idan aka daka habbatur rashad, za a kimanta, let's say a ce kowanne in an samu an yi garin shi, sai ka samu zumarka lita 1. Idan ka samu zumarka lita 1, to kowanne sai ka sa a zuma lita 1, sai ka sa cokali 3, cokali 3 na habbatur rashad garin kenan, haka cokali 3 na, haka cokali 1 Na White pepper, shi cokali 1 za a sa, wa'incan ne uku uku.
Na jansin. Na jansin.
Kun ga ya tashi bakwai kenan. Sai a yi mixing ɗin shi, irin su China ake kawo shi, haka su white pepper, amma idan kuka nemi wannan, muddin aka mixing da zuma, da sassafe kafin ka ci komai ka sha cokali 1, babban cokali, cokali 2 kafin ka ci komai, haka da daddare ka sha cokali 2, to insha Allahu rabbi duk inda kai wata 3, in kana so ka ga ci gaba, ka je ka gwada CD4 count ɗinka, ka ga yadda zai ƙara maka CD4 count, kuma ka je ka yi gwajin viral load, ka ga yadda zai rage ƙarfinta. Hasali wannan fa'idar tana inganta lafiya da garkuwar jiki. Wannan fa'ida kusan sirrinmu ne, amma ni ma na ba da ita alfarman wannan azumi na watan Ramadan, domin me? Ana ɗaukan lokaci ana amfani, muddin ka dage kana amfani da ita ka kai kaman wata 12, to akwai wanda ya ce mana wanda suka jarraba ta a wata 12 suka warke. Amma dai har gobe muna sanar muku akwai kuma magunguna da muka tanadar wanda ake warkewa cikin wata 1, amma wata 3 ne za a sha maganin. Mun jarraba shi, muna da evidence da yawa waɗanda suka warke. Akwai wanda mun zo mun je da su asibiti an yi gwaji, an neme mu ma likitoci, mun zauna da su suna ta mamaki. Wayanda ba mutum ɗaya ba ne, kimanin yanzu gwaji abu wayanda muka ba magani ya kai kusan mutum 12 zuwa 13 waɗanda suka warke, alhamdulillahi. Ba wayonmu ba ne, muna ta ƙoƙarin bincike ne da kuma nazari akan Da kuma niyya da muka sa, Allah kuma yake taimakon mu. Haka ga wanda irin matan aure da suka samu wannan jarrabawa ta wannan ciwo na zamani, in dai har kin san a gidan miji kika samu wannan, ba yawon banza kika yi ba, ki yi mun magana, za mu taimake ki ta hanyar da ya kamata.
Abubuwa guda uku ne daman: saiwar ginseng da kuma white pepper da kuma habbatu rashad.